Bidiyo na biyu, dama muna kan kafan shaho ne. Shaho shine yake ɗaukan 'ya'yan kaji. Wanda kana so yanzu Allah ya baka buɗi. Kafan shaho fa yana yin abun mamaki. Ka san a cikin Suratul Waqi'a idan ka zo fi samin wa hamim, fi samin wa hamim, fi samin wa hamim, za ka rubuta shi 900. Sai ka yi shi rubutu ɗan kaɗan. Sai ka nemo lalle ka dama. Da ka dama shi da lalle ba, shaho, kafan shaho za ka nema guda biyu. Shi ma a daka shi sai ka tankaɗe, ka ƙara dakawa, ka tankaɗe ya zamo gari, ka zuba garin a ciki sai ka kwaɓa. Yatsanka na hagu, wannan ƙaramin yatsan, shi za ka yi mishi lalle. In da rabo, in da rabo Allah zai baka. In gari ya waye za ka ga wannan ya zamo ja. Idan ya zamo ja, shikenan. Allah ya riga ya buɗa ma. Ko gida ka ga kana so yanzu, in ka ga kana son gida, in ka zo ka ce wannan nawa ne, kafin sati Allah zai iya baka kuɗin da za ka siya irin abu. Fi samin wa hamim yana cikin Suratul Waqi'a. Kafan shaho, wannan wurin ba na son faɗa saboda masu ɗauke-ɗauke. In ba haka ba zan gaya. Hantan shi, idan ka samu hantan shaho yanzu ka cire. Idan ka cire za ka kai gidan tururuwa ne, inda tururuwa suke yawo. Sai ka haɗa da hatsi, ka kwaɓa shi da hatsi, sai ka ajiye a gidan tururuwa, ka bar shi a wurin, ka tafi gida. In gari ya waye sai ka zo. Za ka ga sun ɗauki hatsin duka, hatsin duka za su ɗauka. Kowanne yake manne a jiki ba za su bari ba, za su ɗauki hatsin duka. Amma za ka samu hantan shahon a wuri. Idan ka samu a wurin za ka je da shi gida, ka ɗau almakashi ka yayyanka sai ka shanya. Idan ya bushe za ka ɗan daka shi. A gida ka ɗauki kaɗan ka ringa sa wuta ka ringa hayaƙi da shi ka gani. Wurin zaman ka alheri zai same ka. Balle ɗan kasuwa ko kuma mutum mai jama'a. Kuɗi baya zama, ko kuma ana ma alkawari ba a cikawa, ko kuma abu ka fara abu daga baya abun ya tsaya. Ka gwada wannan ka gani. Za ka ba Ubangiji ikon shi. Na fara magana kan fabuita, fabuita lazi kafar.